'Yar uwa, ki zo mu yi magana mana. Idan shekaru 2 sun wuce a soyayya kuma har yanzu bai ɗauki matakin aure ba, me kike jira? Soyayya abu ne mai daɗi idan tana tafiya tare da gaskiya, mutunci da kuma kyakkyawar manufa. Amma akwai lokacin da soyayya kan zama jarabawa idan ta tsaya cak ba tare da wani ci gaba ba. Tambayar ita ce, idan kuna soyayya har tsawon shekaru 2 amma har yanzu bai taɓa magana da iyayenki ba, bai nuna shirin aure ba, bai fara wata hanya ta gina makomarku ba, me kike jira to? Ba wai tsawon lokacin soyayya yake buƙata da gaskiya ba. Soyayya tana buƙata shine a yi abu na gaba mai muhimmanci, shine a ɗauki mataki wanda za a ɗauka a nan gaba domin a kai ga aure. Mutum da yake da niyyar aure yakan fara nuna hakan ne tun da wuri. Zai nemi sanin iyayenki, zai fara tsara rayuwa, zai tattauna makomarku, kuma zai iya yin ƙoƙarinsa wajen ganin ya cika wannan alkawarin da ya ɗauka miki. Sai dai akwai wasu maza da suke son mace amma kuma ba su shirya aure ba. Wasu kuma suna son mace, suna son a ci gaba da soyayya kawai ba tare da wata manufa ba. Wasu ma suna son kada ki bar su amma su ba su shirya aurenki ba. Wannan shine abin da ke sa wasu mata suke ɓata shekaru masu yawa cikin jiran abin da ba lalle ne wata rana ya kasance gaskiya ba. Idan kika tambaye shi game da aure, sai ya ce ki yi haƙuri. Bayan watanni 6, har yanzu ki yi haƙuri. Bayan shekara guda, har yanzu wannan amsa ita ce. Bayan shekaru 2 babu wani canji, tambayar ita ce, wannan haƙurin yana da iyaka kuwa? Rayuwa ba ta tsaya jiran kowa ba. Lokaci yana tafiya, kowace rana tana da mahimmanci. Shekaru da suka wuce ba za su taɓa dawowa baya ba. Don haka mace mai hankali tana kallon ayyuka da kuma kalamai, ba wai kalamai kawai ba. Akwai bambanci tsakanin namiji da yake cikin wani yanayi na rashin kuɗi amma kuma yana ƙoƙarin neman mafita, da kuma wanda bai ma nuna wata alamar shirye-shiryen aure ba. Idan mutum yana ƙoƙarin, za ki ga alamun haka. Amma idan babu wani shiri ko motsi, to akwai buƙatar ki sake tunani, ki tambayi kanki: shin ya taɓa gabatar da kansa ga iyayena? Shin ya taɓa neman sanin iyayena? Shin mun taɓa tattauna akan maganar aure, ko dai kullum maganar soyayya ce kawai? Shin ya taɓa gina makomanmu, yana rayuwa ne kawai ba tare da tsari ba? Shin idan kika kawo batun aure yana canza magana? Idan amsar yawanci waɗannan tambayoyin ita ce a'a, to akwai buƙatar ki tsaya ki yi nazari. Ba wai ana cewa ki rabu da shi ne nan take ba, amma kina da hakkin sanin inda kuka dosa. Soyayya bai kamata ta zama gidan jira ba, ya kamata ta zama hanyar zuwa aure. Idan duka ɓangarori biyu sun yadda kuma suna da wannan buri, ya kamata a ce magana aure ne zai shiga. Darajarki tana tare da ke. Kada ki bari tsoro ko rasa mutum ya sa ki rasa lokacinki, burinki da kuma damar samun wanda zai mutunta ki. Hakan kuma ga maza akwai saƙo. Idan ka san baka da niyyar aure, kada ka riƙa rayuwar wata mace tsawon shekaru, kana ta mata wasa da hankali, kana fara mata bayani na ƙarya wanda ba shine a cikin zuciyarka ba. Abin da yake fuskarka daban, sannan kuma abin da yake cikin zuciyarka daban. Ka faɗi gaskiya tun da wuri. Gaskiya tana iya ɓata rai ɗan lokaci, amma kuma ƙarya tana iya ɓata rayuwar mutum gabaki ɗaya. A gefe guda kuma mata, ku guji wa'annan namiji masu ƙarya. Ya kamata ku dinga fahimtar halin da kuke ciki tun farko, tun ba a yi nisa ba. Idan kika yi ƙoƙari kuma yana da kyakkyawan niyya, haƙuri yana da amfani, amma kuma ba wai yana nufin jiran abin da babu alamar zuwansa ba ne ba. Aure yana buƙatar shiri, amma shiri yana da alamomi. Idan babu alamomi, ya dace a yi tambaya. Idan babu amsa mai gamsarwa, ya dace a sake tunani. Kada ki ƙididdige yawan shekaru da kuka yi tare, ki ƙididdige irin ci gaban da kuka samu, domin akwai masu yin aure cikin watanni kaɗan saboda suna da manufa. Akwai kuma masu yin soyayya na shekaru da dama ba tare da sun kai ga ko'ina ba. Ki kasance mace mai daraja, mai daraja kanki, ki kaunaci kanki da kanki, ki san abin da kike so a rayuwa. Kada ki bari kalmar "ina son ki" ta maye gurbin aiki. Soyayya ta gaskiya tana da alkhairi kuma tana da alhaki.
Tana da tsari, tana kuma da manufa, kuma tana kaiwa gina iyali idan Allah ya so. Menene ra'ayinki? Shin shekaru 2 a soyayya ba tare da wani matakin aure ba, kina ganin haka ya dace? Ko kuwa dangantaka da yanayin rayuwar mutum? Ku bayyana abin da yake cikin zuciyarku domin mu yaƙi wannan abun akan irin halin da maza suke nunawa. Za su zauna da mace shekara da shekaru, amma daga ƙarshe sai su koma su ce su ba su shirya ba. Wannan kalma ta ba su shirya ba ya ɓata mata da dama rai. Mata da yawa sun shiga cikin wani hali saboda irin wannan kalma tasu ta ƙarya. Idan kin ji daɗin bidiyon nan nawa, ki sharing domin wasu masu amfana, domin muna buƙatar sa. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode. Koyaushe labarin cin amana soyayya, daga zarar an fara magana sai a ce maza ne ko? Wato a duk lokacin da aka kawo maganar cin amana soyayya, mutane da yawa kan fara zargin maza. Kusan duk wani labari da ya shafi rashin aminci ana cewa ai namiji ne shine yayi. Amma tambaya ita ce, shin da gaske ne maza kaɗai ne ke cin amana? Gaskiyar magana ita ce cin amana baya da jinsi. Namiji na iya cin amana, haka kuma mace ma tana iya yi. Bambancin kawai shine wasu lokutan ana fi bayyana laifin namiji yayin da mata baya fitowa fili ko kuma ana ɓoye shi. Akwai maza masu aminci da gaskiya waɗanda ba za su taɓa cin amanan matansu ba. Haka kuma akwai mata masu mutunci waɗanda suke kare amana da kuma dukkanin ƙarfinsu domin su ga su riƙe amanan wanda suke tare da shi, ko mijinsu ko saurayinsu. Saboda haka bai dace a ɗora wa jinsi ɗaya laifi ba saboda abin da wasu suke aikatawa. Yin haka na iya haifar da rashin adalci da kuma ƙara yawan rashin fahimtar juna tsakanin maza da mata. Abin da ya kamata mu mayar da hankali a nan shine ka koya yadda za ka kasance mai aminci a duk inda kake, gaskiya da kuma riƙon alkawari ga kowa ba tare da ka yi la'akari da jinsi ba. Kaifa, me kake tunani? Shin cin amana ya fi shafar maza ne ko kuwa ya fi shafar mata? Idan kuka bi ta shawara ta shine maza da yawa suna da laifi, ba a ce ba su da laifi ba. Akasari saboda mu mata muna da rauni, zuciyarmu tana da laushi. Shi yasa akasari wani lokacin muke shiga cikin wani yanayi wanda bai dace ba idan har namiji ya yaudare mu ko kuma ya ci amanar mu saboda mun yarda da shi. Wanda hakan kuma bai sa cewa iya maza ne kaɗai suke cin amana ba. Akwai mata da suke cin amana, akwai mata da suke ƙarya, akwai mata da suke yin amfani da namiji domin su samu burinsu. A lokacin da suka samu biyan buƙatunsu, to shikenan sai su saki mutumin. Wanda shi ma haka namiji a ɓangarensa shi ma yana iya aikata haka. Don haka kowane jinsi yana da nasa matsala, kowanne kuma yana yin laifi. Ba wai kawai jinsi ɗaya ne kawai za a ce shi ne wanda yake da matsala ba. Idan kun ji daɗin bidiyo na, ku min share. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.